Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Khadija, malama ne daga Gombe State University nan College of Medical Sciences. So, muna nan watan Ramadana, lokacin buɗe baki, za mu sha ruwan sanyi ne ko kuma za mu sha ruwan zafi? Wanne ne ya fi? To, dai based on our bincikoki and research, mun ga cewa dama ruwan sanyi dama normally ba mu cika advice mutanen da suka kai wani shekaru su dinga shan ruwan sanyi ba, in ba dai ya zama lalle lalle ba. Da shike a ruwan sanyi, what it does, in mutum ya sha ruwan sanyi, normally zai je constricting, zai sa jijiyoyin da suke ɗauke da jininmu su zo su zama narrow, so jini ba zai iya zagaya jikinmu a lokacin da ya kamata ya zagaya ba. Kuma lokacin buɗe bakin nan kana cin abincin da kake so a jini ya zagaya ya kai ma duk jikinmu siga, kamar yadda muka yi magana bara akan dabino. So ana so sigan dabino na maza maza ya shiga cikin jini, jini ya ɗauke shi ya zagaya da shi a jiki. Amma in aka sha ruwan sanyi a lokacin buɗe baki, lallai zai iya narrowing wayannan, zai mayar da su tsirara, so jini ba da yawa zai zagaya jiki ba. Sai ka ga cewa ka sha, ka yi buɗe baki, amma ga ka nan weak, baka da ƙarfin da ya kamata ka yi ka ɗan samu bayan da ka sha ruwa. Kuma shi wata rana sai ka ji mutum zai iya samu low BP a lokacin nan because jini bai zagaya duk jiki ba, especially irin masu girman jiki ko masu kiba. A wannan shi yasa aka ce in ka kai wani shekaru ya kamata a kiyaye shan ruwan sanyi a lokacin buɗe baki. To, aka yi maganar ruwan zafi. Ruwan zafi ba wai lallai ana so ka sha da zafi ba, ana so ka sha warm water ne, lukewarm water. Abin da yasa ake so ka sha lukewarm water, ana so ka yi activating abubuwan gaɓaɓuwan, abubuwan da suke jikinka, daga namomin jikinka, daga jijiyan jikinka, zai ɗan kumbura ya bar jini da yawa ya zagaya jikinka. Kuma ana so in ya je ka sha lukewarm water, zai je ya calming down. In kana da acidity a cikinka, zai je ɗan rage acidity. Kuma gashi nan maybe ka sha lukewarm water nan da dabino, so ka ga ya neutralizing acidity, don in acid yayi yawa shine ake samun su ulcer nan. To, in ka sha lukewarm water zai je ya wanke cikinka. In fact, lokacin ma zai sa in kana da abincin da yake cikinka ka yi digesting, ka je banɗaki ka yi empty, ka bar space ma sabon abincin da ka ci, ka yi digesting, ka zama more healthy. Ba a son abinci, waste material ya jima a cikin mutum. So akan wannan bayanin za mu encouraging naku kowa da kowa, lokacin buɗe baki rather kar a sha ruwan sanyin a take, a sha lukewarm water ko kaɗan, ko kunu irin wanda a kunu mai zafi a ɗan ƙara masa ruwa kaɗan ya zama lukewarm, a sha don ya activating a jikinmu. Kar muna, yana da kyau ana muna ibada kuma mu dinga kiyayewa da cututtuka da rashin lafiya.